Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Lafiya Jari. Shirinmu a yau za mu yi shi ne akan na'urorin da ake amfani da su wajen ɗaukar hoton sassan jikin ɗan adam a asibitoci da muke da su. A turance ana kiransu da imaging modalities. Duba da mahimmancin da suke da su wajen gano abin da yake damun marasa lafiya. A yanzu ana da na'urori daban-daban waɗanda suke haɗa da ɓangaren x-rays, wato wanda mutane suka fi sani da hasken x-rays, da kuma ultrasound da computer tomography wanda aka fi sani da CT scan, sai kuma MRI, wato magnetic resonance imaging, sannan nuclear medicine ko nuclear imaging. Shi dai wannan hoto shine wanda aka fi sani, kasancewarsa mafi kusa da ko kwatankwacin na'urar ɗaukar hoto, wato kyamara da aka fi sani. Hakanan shi ma yana da abin riƙe hoto, wato fim. Yana amfani ne da hasken x-rays. Ana yin wannan hoto ne ta hanyar saka mara lafiya ko ɓarin da yake ciwo tsakanin na'urar da abin da yake riƙe hoton, fim ɗin kenan. Duk da kasancewar ba ganin hasken ake yi ba, inuwar sashen da ake haska shine yake hawa kan fim ɗin. Bayan sarrafawa a jikin hoton, masana za su karanta su gano abin da yake damun mutum. Na'urar ultrasound yana amfani da sauti wanda aka fi sani da sound waves. Sai dai wannan sauti ana ƙirƙirarsa ne ya fi ƙarfin kunnen mutum ya ji. Wannan na'ura tana haɗe ne da na'ura mai ƙwaƙwalwa, yayin da hoton da ake ɗauka suke fitowa nan take a jikin talabijin ɗin da take jikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. A haka ne mai ɗaukar hoton zai gano abin da yake damun mara lafiya da yake kwance a gabansa. Babban misali shine hoton da ake yi wa masu juna biyu a gano lafiyar jaririn da kuma ranar da ake sa rai za ta haife shi. Wannan kalar hoto yana amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ne tare da na'urar x-rays. Masanin ɗaukar hoton yana saka gadon da mutum yake kwance a kai ya bi ta cikin na'urar yayin da na'urar x-ray take haska shi tana zagaya shi. A wannan ƙanƙanin lokaci za ta ɗauki hotuna masu yawa, sannan ta aika wa na'ura mai ƙwaƙwalwa ta tattara hotunan, sannan ta mai da shi mai ma'ana. Shi dai wannan hoto yana fitowa ne kamar yankan albasa, wato in slice kenan, ko yankan biredi. Bayan sarrafa hoto, masana za su ga cikin jikin ɗan adam ko mara lafiya. Ta haka ne za a gane cutar da take damun mutum ba tare da an yanka shi an gani ba kamar yadda ake yi kafin zuwansa. Kenan za a iya ganin cutar da take can cikin jikin ɗan adam ba tare da an yi sajiri an buɗe shi an gani ba. Kalar ɗaukar hoton MRI da tsarinsa yana kamanceceniya da CT scan, ta yadda shi ma gadon mutum yake shiga cikin na'urar ɗaukar hoton yayin da ake ɗauka. Sai dai shi baya amfani da na'urar x-rays, yana amfani da maganaɗisu ne. Hotunan su ma suna fitowa ne kamar yadda na CT scan suke, kamar yankan albasa ko yankan biredi. MRI yana ba da gudunmawa matuƙa wajen gano cututtuka da suka shafi tsoka da kuma ƙwaƙwalwa. Nuclear imaging ya sha bamban da kowane kalan na'urar ɗaukar hoto, ta.
Ta yadda a ɓangarensa ana ba wa mara lafiya magani mai ba da sinadarin radiation, ta yadda sassan jikin mutum da yake ciwo zai dinga fitar da sinadarin radiation ɗin, ita kuma na'urar za ta dinga amsa, tana ganin, sannan tana aunawa yawan sinadarin da yake fitowa daga jikin mara lafiya. A haka za ta ƙirƙiri hoton, sannan a gane wani ɓangare ne na sassan jikin mutum ya fi fitar da wannan sinadarin radiation ɗin. Misali, idan da akwai cutar daji a jikin mutum, za a ga cewa wannan gurin da dajin yake ya fi fitar da sinadarin radiation kan kowanne ɓangare na jikin mutum inda babu. To a haka ne za a gane cewa lalle lalle wannan cuta tana waje kaza ne, sai a gano a inda take, a ji daɗin yin maganinta. Waɗannan na'urori suna taka muhimmiyar rawa wajen gano cututtukan da suke addabar mu, kuma kowanne yana da nasa kalar. Suna taimakawa wajen gano cutar da ba a san da ita ba da kuma tabbatar da likitoci tabbacin abin da suke zargi ko rashinsa. Da haka nake cewa bisalam, sai Allah ya sake haɗa. Mun gode. Kada ka manta ka danna subscribe button,